Ga kanin labaran duniya. Ƙungiyar CAN ta karyata ikirarin shugaban Amurka Donald Trump na kawo ƙarshen kisan Kiristoci a Najeriya. Ƙasashen Afirka sun taka rawar gani a gasar cin kofin duniya da ke gudana, inda tara daga cikin 10 suka tsallaka zuwa zagaye na gaba. Yanayin zafi ya yi tsanani a nahiyar Turai, inda Faransa ta sanar da mace-mace har 1,000. To, ga labaran kamar yadda suke. Ƙungiyar Kiristoci ta Najeriya reshen jihohin Arewa da watan reshen jihohin arewacin ƙasar 19 da babban birnin tarayya Abuja ta ta ikirarin shugaban Amurka Donald Trump na cewa sojojin Amurka sun kawo ƙarshen kisan Kiristoci a ƙasar. Yayin da yake tsokaci kan wannan ikirari, shugaban ƙungiyar CAN na jihohin Arewa 19 da Abuja, Joseph Hayab, ya soki kalaman na Trump, inda ya jaddada cewa har yanzu ana ci gaba da karkashe 'yan ƙasar, ba wai kawai Kiristoci ba, tare da sace su a jihohi da dama. Mazauna ƙauyen Kurawa da ke da sauran al'ummomin da ke makwabtaka da su a ƙaramar hukumar Sabon Birni ta jihar Sokoton Najeriya sun yi zargin cewa mutanen da ake kyautar zaton 'yan bindiga ne sun sake dasa wani bam a hanyar Sabon Birni zuwa Kurawa, biyo bayan sabbin hare-hare da suka kai wa ƙauyukan yankin. Jaridar Daily Trust da ake wallafawa Najeriya ta ruwaito cewa mazauna yankin sun ce an dasa bam ɗin ne da sanyin safiyar wannan Lahadi da nufin hana jami'an tsaro da ke sansani a Sabon Birni kai ɗauki a yayin da ake kai hare-hare. Wani da ya buƙaci a saka sunansa ya ce ɗimbin 'yan fashi da makami a kan babura sun farwa ƙauyen Kurawa da misalin ƙarfe 1 na daren ranar Lahadi. A Jamhuriyar Kamaru, ɗaya daga cikin lauyoyin ɗaruruwan mutanen da aka kama bayan rikicin zaɓen ƙasar ya yi zargin cewa fursunonin na cikin tsananin yunwa da rashin kulawa da lafiyarsu a gidan yari. Maitre Fabian Kanye ya ce hasali ma an sakar musu nauyin kula da kansu. Mutane 500 ne ke tsare har yanzu a gidajen yari na birane daban-daban na kudancin ƙasar, watanni 8 bayan kama su lokacin zanga-zangar ta biyo bayan zaɓen shugaban ƙasa na 25 ga watan Oktoba. Ana sauraron labaran ne daga nan sashen Hausa na Radio France International. Ƙasashen da ke wakiltar nahiyar Afirka a gasar ƙwallon kafa ta duniya sun kafa tarihin da ba a taba gani ba, inda guda tara daga cikin ƙungiyoyin 10, watan 10 da ke da suka shiga gasar shekarar 2026 suka tsallaka zuwa zagaye na biyu. Wannan ya biyo bayan gagarumar nasarar da Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo ta samu da ci 3-1 kan Uzbekistan, da kuma can jaras mai ban mamaki 3-3 da Algeria ta yi da ƙasar Austria a daren Asabar. Bayan kwashe kwanaki 17 ana fafatawa a gasar, ƙasashen Morocco, Afirka ta Kudu, Senegal, Ivory Coast, Ghana, Cape Verde, Masar, Congo da Algeria duka sun tsallaka zuwa matakin zagaye na tawagogi 32. A yanzu haka dai ana fafatawa da ƙasar Canada da kuma Afirka ta Kudu a zagayen 'yan 32 din. Shahararriyar mai fafutukar kare haƙƙin ɗan adam ta ƙasar Tunisia, Sihem Ben Sedrine, ta ce an yanke mata hukuncin ɗaurin shekaru 25 a gidan yari bisa zargin coge a rahoton hukumar tabbatar da adalci ta ƙasar. Ben Sedrine, wacce aka tsare tun watan Agustan 2024, ta danganta hukuncin da yunkurin gwamnatin shugaba Kais Saied na goge tarihin demokuraɗiyya, inda ta bayyana aniyar ɗaukaka ƙara. Labaran na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na Radio France International. Yanayin zafi ya kai digiri 40 a ma'aunin Celsius a sassan Turai a wannan Lahadi, a inda hadari ya gusa zuwa wasu yankuna, inda Faransa ta sanar da mace-macen mutane sama da 1,000 sanadiyar wannan tsananin zafi da ba a taɓa gani a tarihin yankin ba. Hukumar kula da lafiyar al'umma ta Faransa ta bayyana cewa mafi yawancin mutanen da zafin ya taɓa tsofaffi ne, kuma ta yi gargaɗin cewa ana saurin samun karuwar adadin yayin da ake samun ƙarin bayani kan mace-macen da suka faru a gidajen kula da tsofaffi da kuma gidajen mutane ɗaiɗaiku. Iran ta harba makamai masu linzami da jiragen yaƙi marasa matuki a kan sansanonin sojin Amurka da ke ƙasashen Kuwait da Bahrain da safiyar wannan Lahadi. Wannan hari ya faru ne jim kaɗan bayan shugaba Donald Trump ya yi barazanar shafe shugabannin ƙasar ta Iran idan har ba su biyayya da yarjejeniyar wucin gadi ta kawo ƙarshen yaƙin da suke yi ba. A gefe guda, a yau Lahadi Isra'ila ta bayyana cewa ta kai hari kan mayaƙan ƙungiyar Hezbollah mai samun goyon bayan Iran a ƙasar Lebanon.
Wannan mataki ya zo ne kwana guda kacal bayan da Isra'ila ta amince da sabuwar yarjejeniyar tsakaita wuta da ƙasar ta Lebanon. Ƙasashen Koriya ta Kudu da Japan sun sake jaddada aniyar su a game da shirin kawar da makaman nukiliya a yankin su, inda kuma suka amince da farfado da atisayen haɗin gwiwa na bincike da ceto mutane, matakin da ke matsayin gagarumin ci gaba da dangantakar tsaro tsakanin ƙasashen da ke makwabtaka da juna. Labaran sun zo muku ne daga nan sashen Hausa na RFI. Ga shirinmu na gaba.
Za mu soma shirin daga Venezuela, inda a yammacin ranar Laraba girgizar ƙasa mai ƙarfin maki 7 a ma'aunin Richter ta afkawa arewa maso yammacin wannan ƙasar, abin da ya jefa jama'a cikin mawuyacin hali da alhini sakamakon rasa rayuka da kuma dukiyoyi. Alkaluman wucin gadi da hukumomin ƙasar suka fitar sun ce sama da mutum 200 ne suka rasa rayukan su kawo yanzu, yayin da wasu da dama suka jikkata baya ga waɗanda suka rasa muhallansu. Tuni dai ƙasashe suka fara aiki da sakonnin jaje baya ga jami'an agaji don taimakawa aikin lalubo mutanen da girgizar ƙasar ta binne da kuma waɗanda ke cikin mawuyacin hali. Ƙasashen Spain da Faransa duk sun amince da tura ƙwararru a ɓangarori da dama, yayin da a gefe guda Jamus ke shirin bayar da jiragen soji har guda shida don taimakawa aikin ceton. Ƙungiyar EFRC a nata ɓangaren ta sanar da shirin bayar da tallafin dala biliyan 2.5. A gefe guda an jiyo shugaban Amurka Donald Trump ya ce ƙasar shi a shirye take ta tallafa wa ƙasar da dukkanin fannoni, yayin da China ma ta ce za ta taimaka wa Venezuela da dukkanin abin da take buƙata. Ka misali ya haɗa mana wannan rahoton.
A cikin wata sanarwa da suka fitar, sun ce ya kamata a taimakawa Venezuela wajen shawo kan wannan ibtila'i da ya faru a ƙasar. Shugaban riƙon ƙwaryar ƙasar Delcy Rodriguez ta ce kawo yanzu adadin mutanen da suka mutu a wannan ibtila'in ya kai 589, daidai lokacin da ƙasar ke ci gaba da samun tallafi don ceto waɗanda burabuzan gini suka binne. Jami'an agaji na amfani da manyan motoci wajen gudanar da aikin ceton don tono waɗanda ibtila'in ya rutsa da su a yankin yammacin babban birnin ƙasar Caracas. Babban jami'in ba da agaji na Majalisar Ɗinkin Duniya ya ce girgizar ƙasar ta afku ne a daidai lokacin da ƙasar ke fama da ƙarancin abinci da rashin ingantaccen kiwon lafiya da dai sauransu. Shugaban ya kuma yi kira ga al'ummar duniya da su gaggawan kawo ɗauki ta hanyar samar da kuɗaɗe a kan lokaci don gudanar da ayyukan jin ƙan da suka haɗa da samar musu da matsuguni da abinci da kula ta kiwon lafiya da tsabtataccen ruwan sha da muhalli da dai sauransu.
Daga yankin Amurka sai kuma nahiyar Turai, inda matsanancin zafi ya tilasta dakatar da harkokin yau da kullum a ƙasashe da dama. A wasu biranen zafin ya kusa kai maki 40 a ma'aunin Celsius, abin da ya tilasta mahukunta fitar da gargaɗi da dakatar da muhimman harkokin yau da kullum. Zafin wanda ya soma ga dangada ranar 21 ga wannan watan yana alamta mafarin watanni ukun kowace shekara da ake fuskanta na tsananin zafi a nahiyar. A Faransa an rufe ɗaruruwan makarantu a ranar Litinin, yayin da aka rage lokacin tashin wasu ɗalibai bayan shafe tsawon kwanaki zafin na kaiwa maki 35 a ma'aunin Celsius. Mahukuntan Italiya sun ɗauki matakin fara gargaɗi a birane takwas na ƙasar. Mazauna birnin Madrid da kuma baƙi 'yan yawon buɗe ido na amfani da fankoki tare da shan ruwa kai a kai. Bazalla Sarkin Bayi, mazaunin ƙasar Jamus, ya bayyana mana girman matsalar da kuma halin da suke ciki.
Wannan magana ta zafi da muke ta fama da shi a nan ƙasar Germany ta kai jiya dai har na ga abin da ban taba gani ba tun da na baro Najeriya zuwa ƙasar Jamus. Na ga an ɗauke wuta a jiya misalin ƙarfe 12:30 na dare, ba ita ta dawo ba sai wajen ƙarfe 1 da wajen rabi na dare, saboda muna tunanin ko yanayin zafin ne da ya kai zafi har aka samu wannan matsalar yankewar wuta. Matakai da muke ɗauka wajen guje wannan zafi shine yawaita shan ruwa da zama a gida, don sakamakon wannan zafin ma ta kai ga yau har makarantu na nan inda muke da an rurrufe saboda zafin ya yi yawa. Sai dai mu ce Allah ya ba mu wuce lafiya, Allah kuma ya sauƙaƙa mana.
A ranar Alhamis da ta gabata, al'ummar musulmi mabiya ɗariƙar Shi'a a duniya suka gudanar da juyayin tunawa da kisan jika Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wato Imam Husaini, da aka yi a garin Karbala na ƙasar Iraki ta yanzu, kwanakin da ake yi wa lakabi da Tasu'a da Ashura. A ƙasar Iran, wadda ita ce cibiyar mabiya Shi'a a duniya, an gudanar da bikin na wannan shekara a cikin yaƙi.
Da kuma rashin jagoran addinin ƙasar Ayatollah Ali Khamenei, wanda ke jagorantar bikin kowace shekara. Mubarak Abdulaziz, wani mazaunin birnin Tehran, ya yi mana tsokaci kan yadda ranar ta kasance a bana.
A hakika ranakun Ashura da Tasu'a wato ranaku ne na tarihi da kuma al'ada a nan Jamhuriyar Musulunci ta Iran, da Iraniyawa suke amfani da su wajen nuna juyayi da alhini kan abin da ya faru a Karbala. Sai dai bana wa'annan ranaku hakika sun zagayo a cikin yanayi na yaƙi, sannan kuma da shahadar shi kansa a jagoran juyin juya halin musulunci, wato Ayatollah Sayyid Alkamna'i. Hakika wannan rana da ta zagayo wato babu shi wato wani fami ne a cikin zuciyar mutanen Iran. Amma duk da wannan biki na juyayi ya zagayo babu shi, ana ci gaba da gudanar da wannan biki na juyayi, ta inda za ka ga mutane suna taruwa suna nuna alhininsu kan tituna da rawun-rawun akan wannan abu da ya faru a Karbala.
Yanzu kuma sai Najeriya, inda ranar Larabar da ta gabata Majalisar Dattawan Ƙasar ta amince da ƙurin dokar kafa rundunar 'yan sandan jihohi, wadda zai baiwa 'yan sandan tarayya damar mayar da hankali kan laifukan da suka shafi ƙasa baki ɗaya. Ƙudurin dokar ya yi bayani kan rawar da 'yan sandan jihohin za su taka, musamman wajen kula da laifukan da suka shafi cikin jihohi, abin da kike ganin zai taimaka wajen rage matsalolin tsaro da ake fuskanta a ƙasar. Sanata Babangida Hussaini da majalisar dattawa ne a Najeriya ya yi mana ƙarin bayani game da wannan ƙudurin.
Kamar yadda shi ƙudurin ya ƙunsa, buƙatar saboda matsalolin tsaro da suka yawa a ƙasar nan. Cikin ƙudurin, gwamnatin tarayya kamar ita take da akwai Federal Council na 'yan sanda, wanda ko su wannan na jihohi za su rinka samun kamar umarni da kuma ma'amalar aiki da ita wannan Police Council, amma ya zama National Police Council na ƙasa kenan gabaki ɗaya, maimakon da kamar yadda ake da shi. Na biyu, gwamnatin jihohi suna da iko da kuma dama akan ayyukan ita su wannan 'yan sanda na jiha, amma dai suna da kuma hanyoyi da za su rinka aiki tare da na gwamnatin tarayya. 'Yan sanda na ƙasa za su kula da abin da ya shafi kamar laifuffuka da suka haɗa jiha da jiha wanda ya shafi ƙasa gabaki ɗaya. 'Yan sandan jihohi za su fi mai da hankali laifuffuka wanda suka shafi ƙanana na gida, na cikin jiha kenan, wanda ba su shafi wata jiha ba. Dabara ita ce kowace jiha da irin matsalolin da ke damunta, kuma kowa ya san irin laifin da ya fi tasiri a yankinsa da wurinsa.
Sanata Babangida Usaini da Majalisar Dattawan Najeriya kenan. To muna Najeriyar, inda gwamnatin Amurka ta lafta takunkumai akan wani ɗan canjin kuɗaɗe na Lagos da ake kira Muktar Muhammad tare da kamfanoninsu guda uku bisa zargin halasta kuɗaɗen haram ga ƙungiyar ta'addanci ta ISWAP, matakin da gwamnatin ƙasar ta yi na'am da shi. Azima Bashir Aminu ta haɗa mana wannan rahoto.
Wannan mataki da Amurka ta ɗauka ya girgiza fannin hada-hadar kuɗi na cikin gida a Najeriya, inda 'yan canji suka nuna matuƙar alhini a game da lamarin. Ɗanladi Idris Ahmad, wanda aka fi sani da Ɗanladi Sande, shi da shugaban ƙungiyar 'yan canji a filin jirgin saman Murtala Muhammad da ke Lagos a Najeriya.
Ba mu ji daɗin wannan lamari da ya fito daga wanda yake yana cikin mu, muna harkoki gaba ɗaya tare. Mu da kanmu ƙungiyanci muna faɗakar da memba ɗinmu, yaran mu zuwa manyan mu, duk wanda ya zo zai harka da kai, ka san wane ne shi, sannan ka tabbatar da cewar kuɗin da zai turo maka ka saya masa kuɗaɗen waje halattattun kuɗi ne ko ba halattattun kuɗi ba ne.
Yayin da 'yan canjin ke fafutukar neman wanke sunansu, ko wannan takunkumi na ƙasa da ƙasa zai iya sauya akalar yaƙin da ake yi da ta'addanci a ƙasar? Muhammad Sani Makigal masanin tsaro ne a Najeriya.
Lallai in wannan tuhuma da ake tuhumar shi ta inganta, wannan mataki da aka ɗauka dama shine mataki na gaggawa in za a tuhume ire-iren waɗannan, a tabbata an daƙile dukkan hanyoyi na shiga da fita na kuɗi. To wannan ba ƙaramin nasara ba ne, saboda ainihin yaki da ta'addancin, hanya na farko ana amfani da hanyoyi da suke samun kuɗin shiga da kuɗin fita.
Yanzu dai ƙalubale ya koma kan hukumomin tsaro a Najeriya, waɗanda al'ummar ƙasar ke dab da yanke ƙaunar ko za su iya kare rayukansu a yayin da matsalar tsaro ke ci gaba da ta'azzara.
Bayan da matatar man attajirin Najeriya Aliko Dangote ta bayyana siyar da hannayen jarinta ga 'yan kasuwar da ke shawar siya, hukumar kula da kasuwannin hannayen jari ta ƙasar ta umarci a dakatar da sayar da hannayen jarin da matatar ta ƙaddamar saboda a cewar ta tsarin ya saɓa wa ka'ida. Abdulkarim Ibrahim Shikal ya zanta da masanin tattalin arziki wanda kuma ya share tsawon shekaru yana aiki da kasuwar hannayen jari ta Najeriya, Alhaji Shu'aibu Idris Mikati, ya bayyana mana fahimtarsa a game da wannan takaddamar.
A ƙa'ida sai da hannun jari a kasuwar hada-hada hannun jarin ya kasu kashi biyu ko uku. Farko akwai abin da muke kira public placement, wato a kira duka duniya mai so ya zo ya saya. Kafin kai wannan dole sai ka je hukumar hada-hadar hannun jari ka nemi izini, akwai ƙa'idoji da za ka cika. Sannan akwai salo na biyu, abin da muke kiran shi private placement, wato zan sai da hannun jarin amma a mutanen da ni na san su, wancan Malam Muhammadu kawo sisi, Kingsley kawo anini, wannan ya kawo, to haka ake bi.
Daga cikin waɗannan abubuwa guda biyu da ka ambata, wanne kuma matatar Dangoten ta yi?
Kamfanin Dangote suka ce za su yi a turance private placement. Aka ce private placement, ba lalai sai ka je ka nemi izini ba, amma in za ka yi public placement, duk duniya za ka kira 'yan Najeriya baki ɗaya ko duniya su zo, dole sai ka je ka nema.
Mai sauraro, kashe kishirwarka da ke damunka ta neman sanin manyan al'amura da suka ɗauki hankali a sassan duniya ta hanyar kasancewa tare da shirin Mu Kewaye Duniya a ranakun Asabar a shirin safe na ƙarfe 7 agogon Najeriya, 6 kenan agogon Ghana, sai kuma maimaicinsa a shirin mu na dare ƙarfe 9 agogon Najeriya, 8 kenan agogon Ghana a ranar Lahadi daga nan sashen Hausa na RFI.
Ranar 18 ga wannan watan, gwamnatin mulkin sojin Nijar ta rubuta wa kotun hukunta manyan laifuka ta duniya ICC da ofishin sakatare janar na Majalisar Ɗinkin Duniya Antonio Guterres wata takarda domin sanar da su ficewarta daga kotun a hukumance. Nijar ta ce matakin ya biyo bayan shawarar da ƙawancen su na IS da ya ƙunshi Mali, Nijar da Burkina Faso ya yanke a watan Disamban bara, inda ya sanar da raba kayansa da kotun. Abdulkadir Muhammad mai rajin kare dimokuraɗiyya ya yi mana tsokaci a kai.
A iya cewa wata alama ce da su sojojin suna yi ma kansu zargin wani abu da kansu da kansu. In babu kira mi ya ci gawai. Tun daga ranar 26 ga watan Yulin shekara ta 2023 kawo yanzu an aikata abubuwa da yawa na karya hakkin ɗan adam. To alama ce wadda take nuna cewa suna yi ma kansu tsoron a hukumta su a wannan kotun ƙasa da ƙasa. Kasancewar ƙungiyoyin kare haƙƙi ɗan adam na duniya irin su Amnesty International, Human Rights Watch da dai sauransu sun gabatar da rahotanni na cewa ana cin zarafin bil'adama cikin ƙasashe uku na ƙungiyar IAS, wanda hakan yasa tun a bara suka yi barazanar cewa za su ficewa daga cikin ita wannan ƙungiya. A tire ba ta raba kare da kura. Ita CPI ko kana ciki ko ba ka ciki, in dai ka ci zarafin bil'adama kuma akwai waɗanda suka shigar da ƙara a kanka, to dole sai ta hukumta ka.
To muna Nijar, inda wasu majiyoyi da ba na hukuma ba suka ce gwamnatin sojin ta miƙa wa Libya 'yan ƙasar ta 20.